Haskaka kirjina na baitukan yabon sun cancanta. Allah rabbana ka ƙara salatinka kun almustafa rasulu masoyinka, shi ne kai kira ya ganka ya kalle ka. Har alai ka sa ciki da sahabbansa, ba ni barin su duk yabo in zan yi. Shehu Tijjani ya zame mun tsani, Shehu Jiyali ya sake raka ni, wasu zamani ka sake kula ni, jamu mu zai zuwa su boka ni da rauni, jikan annabi uban raba kyauta, bayan gaisuwa gurin makusanta, baitocin da na yi za na karanta, Allah haskaka ta har ga mata, inda kuskure ciki gafarta mu, dukan ayyuka da shi da yawaita. Na kare gudu ban ga masoyi ba, na shiga hallaka ban ga macecewa, kowa zan tuna sai na ga bai kaiwa, wannan annabi ban ga iri ne ba, kafin mai faɗi yake kwakwance ta, kowa zai riƙe sai ga ya bar ni, dangi yan uwa suna tutture ni, rigi duniya suna tozarta ni, ga kuma zuciya tana sassake ni, wurin da take ummi sun mota, ga zafi na san tana yi mun tsada, Adina sahibi abokin kishira, kullum ɗan uwa suna yi mun kyara, ga cuta ta san ka ta yi mun kanta, ga kuma yan uwa suna wata kyamata, babana da ni da shi mun yorata, tuntuni ya mace ina ya halatta ta, babata da ɗai ko ba ta kyamata, kullum in na zo tare da rashina, wannan annabi da shi na barbauta. Wanda ke kira kana amsawa, wanda ya kwankwasa kana buɗewa, ko ba tambaya kana badawa, ko bai ya gudu yo ba da kowa, tunani na ya gushe kai ne mafatata. Wane ne irin ka annabi maulana, wa ya to ya zo da ɗaya hanyar suna, ya ka taimaka in ganka idanuna. Ƙauna ce ta sa ina zargin kaina, yaya zan yi ne in ganka wuta? Kai kyau gidan da bai gama aikiwa, makon da ya ga wanda bai ji masoyiwa, ko mai tsangwama ba zan bar begewa, ko wani lokaci ba zan sassauta ba, shi ne annabin da yake mun gata. Ku yi kallo ku gan shi, shi ne Muhammadu, bayan nan ku ce da shi ɗa. Ka sha ta guba ina wani bashi ba, in ka so kashe su ko da su duba. Ya jinkirta ya wuce sauran gata, ya zo duniyar ka Allah latata, wutar gunkina ana yayata ta, shi ne annabin da ya ruguje shirka, wato rabbana ku shi ya kafa ta. Na gode wa Mustapha ya yi gata, na rikisan saka shi ni na azarta, ya yi garkuwa da duka mai cutata, yaya na kaɗa da jan mara fada, bi masa baituka uban makusanta. Ya cinye Yahudi ya kama nasara, ya ci Balarabe su wane ne saura, ya je har garin su sun yi gudun tsira. Ni ko ɗauki tambari na ce ga shi nan, wane ne ya ja da kai babu manta? Sanni da gaske mai gidan Aisha da Hafsa, Allah ya dare shi baya da gabansa, wanda ke musu da kai ya ci ubansa. Allah ta da nisa kar da kabeginsa, ba wani bincike wuta ya yi shige ta, sun ce babu annabi na ya bani. Sun kore da Mustapha.
Ka sauke ni, sun yabe da annabi na kaso ni. Jagoran zuwa da kai na ke wani, kowane zamani ma'aiki ne muni, mai kyawun sifar da ya zarce misali. Bayan annabin mu kai kowa baya, kowane mai faɗi a nan ya taƙaita.
Rabbana salatai ma'adadi kai ta zubowa ga shugaban halittu wanda ya so shi yake kulawa. Rabbi sasa kai jilla ba na rarrabewa sata farawa kuma ƙarshe sai ya mata sallama ajin farko da ke zanayi tanana. Kin shigo ta ƙofar haske mai za a baki rana. Allahu naki Muhammadu naki dare da rana. Bayo da naki nake nema albarkacin
Shi kore shi ya wuce kuma ya dawo, ya kame garin da ɗai ba mai yawo, mai gaba yau da kai ya zama dolo, jamu da zuwa bibi shakallo, wanda ke yawan ka baya yin kwanci, mai neman ka da baya yin bacci, ya mamu da rayuwa ta yi maɗaci, ga wasu riƙe tana yi musu naki, sun manta da kai ake samun yanci. Nan ne zan tsaya ba gajiya ne ba, awalin fada ne da bai iya komai ba. Zauna lafiya da hamana tuba, sannu balarabe makullin bauta.